اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To satin da ya wuce muna tafiya akan abin da ya shafi al'amarin zuhudu na annabawa da gudun duniya aka yi mana. Muna shafi na 71. An lura shafi na 71 kuma chapter ta daidai ƙasan ta ƙasan. Ka gani ko? To Iblis ya zo ya samu Annabi Isa yana kwance ya tada kai da dutse. Shaiɗan kenan. Sai ya zo ya ce masa, kai Isa, ba ka ce kana gudun duniya ba, ka saki duniya saki dubu? Annabi Isa ya ce haka ne. Ce to me yasa ka tada kai da dutse? Ai shi ma jin daɗin duniya ne. Annabi Isa sai ya cire dutsen ya jefar, ya aje kansa a ƙasa, ya riƙi wannan, ya ce a gaban Iblis, ya ce astaghfirullah wa atubu ilayhi. Idan wannan ɗin sabo ne, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Nake cewa dindu ne, aya ce, hujja ce aka ajewa Iblis. Lokacin da Annabi Isa ɗin ya sa zai masa nasiha, ya ce masa yawa Allah istighfari. To shi har da abin da yake ma haziyal in ya zo a annabawa ba sa wasa da haziyal, mustahabi ko mubahi, hatta shi ba sa wasa da shi in dai a gefen Allah ne. To yana ce masa ai ta da kai da dutsen ma shi ma jin daɗin duniya ne. Annabi Isa ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, ya tura dutsen ya sa kansa a ƙasa. To sai magani Iblis me zai ce kuma? Illa iyaka ce wa illa wannan wawa ne, shi dai Allah nan ya ɗauke iya abin da ya faɗa kenan. Ya ce wannan lalle kau kai komai abin da aka ce shi yake zo ya kai ya gaji gaba da yi Iblis ba. To shine da Annabi Isa ya haka, aka ce wannan shine a matsayin istighfari a wajen Annabi Isa. Ya ɗauki dutse kan ɗora kan akan dutse, Annabi Isa sai ya ɗauke shi a matsayin kure shi a wajensa dan yayi wa Iblis wa'azi. Wannan ba su juda aka ce yayi da umarnin Allah. An lura wannan kuma ba Allah ne ya ce ka kowa ya tada kai da dutse ba, ɗora kai a ƙasa shine wajibi, ba haka Allah ya ce ba. An lura. To me yasa Iblis yana ce masa ai wannan ma jin daɗin duniya ne yayin dan ya kasance aya, li ya halika man halaka an bayyinatin wa ya haya man hayya an bayyana. To sai ya bugawa Iblis wannan gora. To shine yake cewa to ka san ai in aka faɗa ka zaka kila magana ta zuwa mutum wata kala. To sai mai littafi ya ce mana afatara anna Isa lam ya'lam anna wada ar-rasa ala al-ardi la yakunu wajiban. Zaka wajen ya goge a nan yakunu din kaman bata ko ta fito a nan la yakunu irin na littafin nan ne, amma ita sai Allah ya sa mun fahimci me a wajen la yakuna wajiban. A fatara yanzu kai mai sauraron karatu ko mai duba a littafi ko mai karanta, kana ga anna Isa, cewa Annabi Isa lam ya'lam, bai san cewa anna wada'u ra'asi alal ardi, cewa dora ƙasa a dora kai akan ƙasa dan dagariya ba wani abu mai kama bulo ba ne, la yakunu wajiban. Kana ganin Annabi Isa bai san cewa ba wajibi ba ne a dora ƙasa, a dora kai a ƙasa? Kana ganin Annabi Isa bai san cewa ba haramun ba ne ta da kai ba da dutse ba ma ko da fulo ne? Fulon nan in dai ba na kala abin ya zama almubazzaranci ba ne, kowane iri ne. Kana jin Annabi Isa bai san cewa ya halatta ya tada kai da fulo ba? Kana jin cewa Annabi Isa bai san cewa ba dole ne a ɗora kai a ƙasa ba ko da tabarma ce irin wannan? Kana ganin Annabi Isa bai san haka ba? In ji mai littafi yana tambaya ne jama'a. Kuna ganin bai sani ba? To me yasa Iblis yana gaya masa ya ce ai wannan ma jin daɗi ne sai sauka? Ita ce magana da na gaya maka, sirrin akwai abin da yake so ya jefa a zuciyar shedan ɗin, ya jefe shi da dutsen. Na gani ko? To shine, to saboda haka sai yake cewa abin nan a fi fatawal ama ba wajibi ba ne a cikin fatawar kowa da kowa, rawahu kowa da kowa, ba dole ba ne mutum zai kwanta sai ya sa kansa a ƙasa, kuma ba makaruhi ba ne ba maballantana a ce ka gani mubahi ne ja'izi. Amma Annabi Isa, Iblis yana faɗin wannan magana sai ya cire dutsen yayar. Ka gani ko? Yace to shikenan, yake cewa fata ammal, to ka tsaya ka lura, ka lura me ahwal haula alladhina hum a'raful khalqi a'rafu khalqillahi billah. Nan ma akwai yara ko? Naga khalqillahi din bata fita ba, khalqi din bai fito ban.
Ba biro da an gyara ta nan. Khal kha'un ne da lamun da qafun. An lura? Amma ka lura kawai kaman husnul lahi ma agaza. In kai wasa sai mutum ya ce hasanan lahi. An lura? Na okay, yawwa. To kamar nan malam El Gomanda ana iya gyara. O nan ya fito daidai? To ban san ya aka yi na littafin shi kuma ya kasance ba daidai ba. Kalqul lahi. To shikenan. Tunda ma nasu daidai ne malam, gashi ba sai an gyara ba, tunda duk da dai an ce ma kutiba qarra wa ma hufiza farra. To shine. To yake ce mana abin nan, wa bi tariqillahi, mafi sanin bayan Allah da Allah, mafi sanin bayan Allah bi tariqillahi, da hanyar Allah, wa abin nan, wa bi makruhi, wa bi menene, wa bi makrillahi, kuma mafi sanin bayan Allah har wala da abin da ya shafi makarin lahi, wa bi makanil gururi. Kun lura? Ya ka ganin gun? Ya sa makaminul gururi ko? To wa bi makanil gururi zai zama da bigiran da fage ne na rudun duniya. Kana jin yawa in irin waɗannan mutanen da suka fi sanin bayan Allah, suka fi sanin Allah, suka fi sanin Allah, suka fi kuma sanin mutane makarul na Allah maɗaukakin sarki. An lura? A wayan kuruna wayan kurullah target, sun fi kowa sanin target na Allah Maɗaukakin sarki. Wa bi makanil gurur, da bigiran mawdu'i na rudu billahi ga Allah. Wa iyyaka, ya hau kanka, ka kiyaye kanka, anta gurrakal hayatu dun, kada ka yadda rayuwa ta ruɗe ka, ko hayatu duniya, ka yadda rayuwar duniya ta ruɗe ka. Wa iyyaka thumma iyyaka, ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka alfa marra, to dubu. Wa iyyaka thumma iyyaka alfa marra, ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka. Ina gaya ma wannan kafa dubu, inji mai littafi. Ka gani ko me za a yi? Yace an ya gurraka billahi al, kar ka yadda wani mai rudu ya raba ka da Allah. Yanzu kaga kamar da mu ake ko, kar ka yadda wani mai rudu ya ruɗe ka ya raba ka da tafarkin Allah. Fa hadhihi asrarun manistan shakka mubadi'i rawa'iha, wannan shine sirrukan wanda ya sheki mubadi'i rawa'iha, mabugar rawa'iha, kamshinta ita ba abin nan. Alima anna luzumat tauba, ya san cewa lazamta tuba, abin taubatan nasuha, lazamtan tuban dan bakara, lazimin lil abdi, ya wajibi ne ga bawa as-saliki, wanda ya kama tafarki, wanda ya sa kai fi kulli nafasin. Bawa as-saliki, bawan da ya suluki a Allah, ma'ana wanda ya damu da Allah, komai nasa a Allah. Sufi da ake cewa kafu wali ko, amma ai wali ne gaba da su, daga sufanta ake samun walaya ai ko. To amma ban san me yasa Bahaushe yake sufi kafu wali ko da yake dan sakandare ya fi dan jami'a rawa kai ko. Dan sakandare ya fi dan jami'a rawa kai ko. To saboda haka sai ya kasance ake cewa wannan shine halin waɗanda suka fara shekar ɗanɗano da jin ƙanshin ita wulaya. Yake cewa suka san cewa anna luzuma taubatun nasuha, lazamta tuba na gaske, lazimin lil abd saliki, lazim ne ga bawa wanda ya suluki, fi kulli nafasin, a dukkanin numfashi, min anfasihi, daga numfarfashinsa, a dukkan numfashi daga cikin numfarfashinsa sai ya yi istighfari. Bawan Allah da ya suluki a Allah, ko yayi baban istighfari. Me baban istighfari? Amma ku yi masalati shi ba. Allahumma salli ala Muhammad. A istighfari babu ladan salati, a salati akwai ladan salati, kuma sannan gahi istighfari ne har wala yau. To kaga wanne ka zaba jama'a? Mai guga ni ne salati na zaba. Yawwa, Muhammad wa ali. To shi wannan ya tattara komai salati. In kai istighfari, istighfari kai, in kai tasbihi, tasbihi kai, in kai hailala, hailala kai. Amma in ka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, abin nan 10 in 1 ake cewa ko? To ka ce duk in one, sai mu je duk all in one shikenan, all in one a cikin in kai salati ka gama da duka. Da shi ne ke cewa Wannan kenan. Yake cewa tawbatun da zuwa ko fi kulli nafsin aiwa walau umira umri Nuhin, ko da za a rayar da shi tsawon rayuwar shekarar Annabi Nuhu a duniya, to haka nan lokutansa suke, dukkanin numfashinsa cikin salatin Annabi yake. Haka sai mu zamo salati har a ban ɗaki, masalli ala duk inda muke, muna bacci salatin Annabi, muna tafiya salatin Annabi, da carbi a hannunmu salatin Annabi, babu carbi salatin Annabi. Ya zama carbin kawai shi zakir ne, ba kai ne a'a, shi tuna ma yake. Shi carbin wani zam da yawa ma ya ga ba ma lissafi, saboda salatin sa ya fi ƙarfin lissafin carbi, amma saboda carbin ya tuna masa ba kana fada aiki a gaban ka sai ya riƙe shi a hannunsa. An lura? Amma salatin wani ya fi ƙarfin carbi, kawai dai a riƙe carbin. Ha ba carbi yi yake ai ba dan ya lissafa yake yin salatin annabin ba, saboda yana so ya samu matsayi shi ma a wajen Allah wanda ba iyaka. A gani in ka ga yi da an faɗi wani adadi ne na salati sai yi irin wannan, kuma sai ga kaman wanda ya kai azumi ne da ruwa ɗan ƙaramin kofi mai sanyi. In aka faɗi adadi ko dubu nawa aka ce salatan Annabi za a yi, wani wannan adadin kawai kallon sa yake, saboda shi kullum ma ya murje goma wannan adadin da aka faɗa, saboda ya saba da salatin Annabi. Da ya gama wannan kuma shi ba ruwansa da mai adadi, komai nasa bai ƙirga, saboda yana so ya samu a wajen Allah ba kirgawa. To sai aka ce mana abin nan, ko da zai rayuwa irin ta Annabi Nuhu, kaga 50,000 kenan. Wannan fa iya wa'azi ne aka ce 50,000. Wa inna zalika wajibun alal fauri, hakan kuma wajibi ne take. Yanzu ba in mutum yana mantawa, sabis ɗinsa yana ɗaukewa, yana shagala, ba a Allah yake ba. To yanzu take da ka je zikirin Allah ya fita bakin ka, yanzu sai ka maza ka dawo. Da ka ji wani abu ya shigo ya hana ka salati, ko da cin abinci ne, kana tauna kana salati, ko ka samu wani kashi kai zai bata ma lokaci sai ka yi. Idan aka kama nama ka kashi da yawa, in ka kama shi zaka yi dinga zubar da yawa, ba salatin ya iya, sai ka haƙura da kashin, ko ka yi abin da za a samu ma da tsokar lahira, sai ka yagi ɗan sama sama sai ka ci, sai ka ci gaba da salatin ka. Ba shikenan ba, ruwa ta sha. Ya sai zaka tsaya wani kashi ya bata ma lokaci, kana ci kana hawaye ba ka yi salatin Annabi kawai. To shine da shi yake ce mana alal fawri gairi muhala, ba tare da jinkiri ba. Wala qad sadaqa man qala, wanda ya ce yayi gaskiya, ya ce me laulam abin nan yabki al'aqilu, mai hankali ko da bai yi kuka ba, fi ma baqiya min umri, na daga abin da ya saura a rayuwarsa. Misali idan aka ce masa yanzu akalla an ce mana sittuna aw saba'una ne ko, sai ka lalama kaga a shekarar ka kai yanzu ka yi 50 da wani abu, kaga kai baka sani ba, in dan sittuna ne saura shekara nawa, in dan saba'una ne ma saura nawa. Kaga alal akalla dai mutum ya ci ya fi rabi alal akalla, ko da yana da bonanza akan sittuna da saba'una ɗin, to ya san dai ba lallai ba ne ya kai na baya. To in ya duba ya ga abin da ya rage masa yanzu ba dole ba ne ya maimaita shekarun da ya baya. To shine yake cewa me wanda ya ce in yayi kuka akan wannan ɗan ragowar na rayuwarsa ya maka kaɗan, abin da yake so ya wa Allah, burgewar da yake so ya wa Allah, sai ga rayuwa kamar ta masa kaɗan. To yake cewa mai faɗan cewa ya isa ga mai kuka, a mumini mai hankali ya kuka ga abin da ya sauran rayuwarsa min umri illa ala fauti ma maza minhu fi ghairi ta'atillah. Mai hankali ya kuka a rayuwarsa abin da ya saura cewa kaɗan ce ta saura, to ya zama kai ya yi kukan ma akan ɗan ragowar rayuwar da ya kaɗan, ya yi kukan abin da ya wuce baya a cikin sakaci. An lura a ce 50 da wani abu ɗin nan da ya yi bai ma san falalar salatin Annabi balantane, bai ma san falalar karatun Qur'ani ba, bai san sai da rayuwa ta zo ƙarshe sai kuma ya fahimci haka, shi kuma ya san ya riga ya gama, sai ya kukan ina ma tun da ya taso yana kama wannan yaron abin da yake yi kenan. Ka gani ko? To shine sai ke cewa lakana khaliqan, to da ya cancanta in yi haka, in yi kukan hasarar bayan, to ya cancanta. Ka gani ko? An ya hazina hu zalika, ya cancanta hakan ya bakanta masa ilal mamati, har ya bar duniya ya ta kukan hasarar baya, yana ibada yana kukan kuma baya ya hasara yawa. Fa kaifa man yastaqbalu ma baqiya min umrihi kuma bi mithli ma madha, to ya kaga wanda shi kuma zai fuskanci sauran rayuwa da ta kaɗe da ba lallai ta kai ta baya ba, ya fuskance ta da irin abin da yake a baya. Kun lura sakacinsa na baya da yake dan sauran da ya rage shi ma ya ƙarasa shi ya dinkare shi da haka ba canji.
Kaga daɗewarsa a duniya ba ta yi masa amfani ba. Ana ce an mutum shekara 40 ko ya yi haƙorin hankali hakiki ko abin da ya shafi mujazi. To amma ana sai ga yayi 40, yayi 50, har yayi 60, amma bai canza daga yadda yake ba. Sai ka ji ana cewa gemu baya hana wasa. Kun san wasan da ake nufi? A fasibtum annama khalaqnakum abasan wa annakum ilaina la shine ai abin da ake daɗi. Mantawa da Allah kwata kwata, ba kasafin Allah a cikin lamarinsa. Kawai shi Allah ya yi ne kawai ga nan, ya ci tuwo ya ƙoshi, ya je gona ya noma, in kaka ta zo a yi ihu a girbi, ya gayyato 'yan dambe da masu sukuwa a ta tsalle a gari, a gayyato 'yan shaɗi, kawai iya wannan ya sani. In ga masa maganar azumi da sallah da waye da sauran wani sada zumunci, bana ne wa'azi da jihadi, jihadi jihadi ga jihadi na a gonar gabas. An lura ko kan tudu ko gangare. To shi ne da saboda haka gagari irin waɗannan abubuwan zai kasance mai hankali ya saita kansa zuwa ga Allah maɗaukakin sarki. To Allah ka datar da mu. To shi ke cewa wa inna ma qala zalika, kadai fa an faɗi wannan magana ne li'anna al-aqila, domin shi mai hankali, idza mallaka jawharatu, duk sanda ya mallaki wata gol nafisatu mai tsada, in ya mallaki wata gol mai tsada ko zinariya mai tsada mai kyau, zinare zinare ne, amma su kansu masana zinare sannan akwai gaba da gabanta. To kamar mutum ne mallaki zinare mai tsada, fada'at minhu, sai ta bace bi gairi fa'ida, ba tare da ya amfana da ita ba, sai ta bata. Kadda bi zai nasa, kadda bi ya rasa ina tai. Ka gani ko? To shi ne sai yake cewa baka alaiha, sai ya zauna ya ta kuka saboda batan wannan zinariyar tasa. Wa in za an minhu wa sada biya'uha sababu halakuhu. To idan kuma ta bace yayi hasararta, hasararta ta da yayi ta zama sababi na halakarsa, kana baka'uhu minhu ashaddu, kukan da zai a nan gun sai ta fi muni. Muƙaddara la sama Allah, mutum ne yana da kuɗi bai ci bai sadaka, yan kidnapping suka zo suka kama shi, sai kai shi daji suka ɗaure shi. Ka san da yawa wani in ya zauna nan an yan kidnapping in ya dawo bai moruwa, saboda ɗaure-ɗauren da suke masa da doke-doke, magani ma ishe shi. Ya dawo ya tara buhunan nan da ya cika da kuɗi, duk ya faɗin da suke an yabo an kai an kidnapping sun sako sanda da shi, kuma rayuwa ta lalace ba kataɓis da zai iya yi ya taimaki rayuwarsa balle ta iyalinsa. To a ce zuwa aka yi aka ɗauke ba a kama shi ba, ai zai kuka. To kaman kuma da kama shi aka yi aka yi daji aka nakasa shi yanda ba zai ƙara neman wata ba in nema yayi, wanne ne ya fi tsanani? To balantana kuma a ce ya rasa rayuwa, ya tafi kabari, ya tafi lahira, bai komai da ita ba. Ka gani ko? To shine abin da ake taɗi a nan gun. To sai ke cewa wa kullu sa'atin min al-umri, kowace sa'a daga rayuwar mutum, bal kullu nafasin, sai ce kai ba haka ba, dukkanin ma numfashi, ba a cire ma batun sa'a, dukkan numfashi jauharatun, to zinariya ce. Kun lura, duk wani numfashin ka da zaka buto ya koma, to zinariya ce. Menene tafiyarsa ba tare da kayi amfani da shi ba? Shine numfashin ka ya fito ya koma baka ce Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad ba. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. To idan ya kasance dimin da'iman haka kake, kai mai salati ne ga annabi a kowane hali, to kai ne rayuwarka ta kasance rayuwa. Amma wanda ya manta da haka, to shi matacce yake, ko da zai rayu shekara nawa a mace yake, domin rayuwar ta bata da amfani. Ba zai gane ba sai an zare ransa, zai san cewa ashe rayuwar banza ya a duniya, tunda ba abin da ya yi amfani da lafiyarsa da harshensa. Kun lura da wannan? To shine sai yake cewa to kowace sa'a daga umru zinariya ce, ce kai bal kullu nafasin ma jawharatu, zinariya ce nafisatu mai tsada, nafisa mai daraja da ma ake nufi abu mai tsada shine nafis, zababbe. La khulfa laha, ba ta da musaya. Tambaya yanzu iya nan malin bashin da muka yi a nan makaranta, in muka ce a dawo mana da shi, zai dawo? Mu maimaita shi a ɗora lissafi a kan yanzu kan na gaba wanda muka yi ne, in ya tafi ya tafi. To shine nafisatun la khulfa laha, abu ne mai tsada wanda baka da canji, in kai hasara zaka hasaran zata tun kai hasara ba totar, Allah ya tsare mu. To shine yake cewa wala mubaddila minha, kuma babu musaye.
Daga ita. In ka ji wata, to wata ce daga cikin tanadin ka ne ya ƙara, ba canji. Gaba ka ƙara yi, ƙara rusa kake yi, ka gani ko? Shine sai ke ce mana wahiya salihatun, kuma ita abin nan ingantacciya ce, li'an tusalaka ila sa'adatin. Ita wannan numfashin naka ingantacciya ce kuma cancantacciya take da ta kai ka ga sa'adatul abadi, arziki na har abada. Ka gani ko? Wa shaqawatul abadi, ko kuma ta kai ka tabewa ta har abada. Ɗayan biyu: in ka yi bauta Allah da ita, ta kai ka sa'ada ta har abada. In kai saban Allah da ita, ta kai ka shaqawa ta har abada. Idan kuma ta tafi ba sabo ba ibada, ta kai ka nadama ta har abada, ka yi hasara. Kana da kuɗi baka sha koko ba, an ƙwace. Yanzu sai ka je ka sake dako ka samu wani. An lura? Kaga da bambanci a ce mutum wiwi ya sha da ita, ƙwace aka yi. To alal akalla wannan kenan. To sai yake ce mana abin nan, wa ayye jawharun anfasu min hadha? Jama'a, wace zinariya ce tafi tsada kaman wannan da muke faɗa? Tambaya: wace zinariya ce tafi a baka lafiya? Wace zinariya ce tafi numfashinka da za ka fito da shi ya koma? Wace zinariya ce tafi wannan? To mai littafi yana auna mana, mu shiga hankalinmu wannan buga littafin, mu auna mai da shi kaman harbawar minti na agogo, mu ɗora shi a salati na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka saba da haka, za ga dan halin da ke ciki salati kake. Saboda haka carbi ba dole sai ka riƙe carbi ba. Zakirin gaskiyan ya kai zakiru, to yana riƙe carbi ne dan ya zama masa alami mai tunatarwa, ko yana kusa da shi daga iblis zai shagala da shi, ya taba carbi ya ce kai ina ba da aiki gaba na, sai ya saba. An lura? Amma in mutum ya riga ya narke, ai na dimun da'imun haka yake. Ka gani ko? To ala akalla wannan kenan. To ina sai ke ce mana a abin nan fa idza dayya'atha fil gafala. Yawa, idan mutum ya tozaltar da wannan ko ya karar da ita a cikin rabkana, fil gafalati, faqad khasarat khusranan mubina. Abin nan, fa in dayya'ataha fil gafalati, in ka tozaltar da ita a cikin halin rabkanuwa, ma'ana kana mai manta da Allah, faqad khasarta khusranan mubina, ka taɓe taɓewa sarahatan, wanda kai kanka ka san ka taɓe. Ka gani ko? Yace wa in sarraftaha, in kuma kai amfani da ita fil ma'asiyati, wajen aikin sabo, faqad halakta halakan fahishan, kayi mummunan halaka. In kai amfani da wannan zinariyar numfashin naka a aikin sabo, to ka halaka halaka fahisha, mummunan halaka. Wa in kunta la tabaki ala hadhihi musiba, in ka kasance baka kuka akan wannan musiba, ɗayan biyu: in ma hasarar ta kai ba a ibada ba, ba a sabo, ballanta ne kuma kai hasarar ta a sabo. Yace to idan ɗayan biyun nan bai saka kuka, fa zalika li jahalika, to wannan ya bayyana tsananin baƙin jahilcin da kake ciki, wa musibatuka, kuma wannan ita ce babbar bala'i, ita ce HIV ɗin da take damun ka. Mai HIV da ta bushe shi amma baya rabo da salatin annabi shine lafiyayye akan lafiyayyen da bai zikirin Allah a zuciyarsa kwata kwata, lokacin sai yana ta tafiya a banza. A gani ko? A wa musibatuka bi jahalika sahibu musiba, da jahil ɗinka ya kai a abin nan, bi jahalika a azamu min kulli musibatin, musibar ka da wannan jahilcin naka ita ne mafi girma sama da dukkanin musiba, kamar da nace mai HIV ɗin nan. Li'annal jahala musiba, domin shi jahilci musiba ce mai zaman kanta, wadda la ya'rifu masabu biha annahu sahibu musiba. Jahilci musiba ce mai zaman kanta wanda shi kuma ma'abucin musiban bai san ma yana cikin musiba ba. Tambaya: yanzu wanda ya jahilci ina malam Zakzaki ya sa gaba, bai kuma damu da ya san ina ya sa gaba ba, yaya? Wanda ya jahilci me yasa Allah ya yi shi, wanda ya jahilci me yasa ake wa malam Zakzaki abin da ake masa, kuma ba shirye yake da ya sani ba, yaya? Ya ga gani? To halin da muke ciki kenan yanzu a Najeriya. Shi jahilci musiba ce mai zaman kanta wadda ma'abocin musiban shi kuma bai san. Kila wani ya ce ai jahilcin ilimi ake nufi.
Op op, ai jahilci ne ko ina ma. Yanzu misali mutum ne yake zaune a nan ko, sai aka ce ga abin nan ko ya shiga ɗaki ya kulle, ya kace ɗakin ya kama da wuta, ya kamo da wuta, kuma da ya kulle kila yana da irin ƙofar nan automatic, yana kama da wuta ya tarbe ba ta buɗu ba, shi kuma yana zaune a ciki bai ma sani ba. Yaya musiba ta faru, babba yana cikin babban masifa, to babban masifar da bai san yana cikin ta ba, dan inda ya sani kan ta ƙarfi zai dan mataki. Ka gani? Kan ta ƙarfi zai dan mataki, amma bai sani ba. Ka gani? Akwai wani kanan sissata da ya taɓa maganin sauro ya kunna ya ajiye irin nan, ya shiga ɗaki ya rufe, yana bacci ya maganin sauron ya kama labulan ɗakin, bai sani ba kuma ya kama da wuta, har wutar ta kama ta cinye ɗakin, kawai da tashi aka ya ƙone gaba ɗaya. Ƙanan maman hujja ne, maganin sauro ya kunna. Ka gani? Nan wajen rimin ke nan suke zaune, maganin sauro ya kunna, kaga ƙadarin maganin sauro. To kaga jahilci abin da yake faruwa, jahilci bai san cewa abin ya kama da wuta ba, shi baccinsa yake. Amma inda ya sani ba, ko da ta kama ta ɗan yi ƙarfi, amma in yi ankara kafin shi ta kama shi, kaga ai da dama dama zai nemi gudun mata ko ta wani hali. To amma bai sani ba, yana tabbacin sa, kila ma aka ta same shi kawai. Ka gani ko? To kaga irin wannan kin, to jahilci ake kwatanta mana ana saboda mu gane. To wanda shi ya jahilci, kaga in mutum ya ce ilimi ne, to ainihin ana magana akan zikiri ne. Zikiri tafiya karatu ne, amma in ba karatu mutum zai yi, to yanzu na ka karanta mai, to in mutum bai sani ba sai ya ɗauka yana da ciwo, amma bai san yana da ciwo ba, saboda bai san me yasa Allah ya yi shi ba. Me yasa Allah ya ce mana ta'rifuni qabla an ta'budu, fa in la ta'rifuni fa kaifa ta'budu? To kaga ala aqalla da sai ke ce mana li'anna ja'ala musibatan la ya'rifu al-musabu biha annahu sahibu musiba, fa inna nawmul gafala, bacci na rabkana, yahulu bainahu wa baina ma'rifati, ya shiga tsakaninsa da ganewarsa. Yanzu mutanenmu a Najeriya, talakan Najeriya gaba ɗaya bacci suke, kuma tun shata yana nan yayi a tashi, musamman da yan arewa sun kisa tashi. Tun shata yana nan yake ta fama da yan arewa, ko yayan arewa mu barbarci Najeriya mu akwai gyara, tun yana nan yake faɗa. To yanzu har ma ne ka juya daga ce ya ku musulmi ku barbarci, ko Nijeriya ma mu barbarci, Nijeriya mu akwai gyara, da haka ya gaba, amma yanzu sun kisa tashi. Ana baccin gafala, ga mai kira yana kira, har yanzu al'umma tana baccin gafala. Ta waiwayi ma wai shin shi malam zikirkin da yake cewa ba abun dokokin Allah, wai da gaske ne ba a bi? Ai ya kamata mutum ya tuntuɓa, da gaske ne ƙasar nan ba a ƙarƙashin dokokin Allah ake tafi da ita ba? Idan ta tabbata haka ne, kaga jahilcin mutum ya kauce, yanzu sai ya aiki da me ilimin da ya yi. A'a, al'ummar mu baccin ta kawai take, suna gallo ma ana zaluntar bawa Allah, sun shuru, zalunci kala kala, an yi kisa, an yi ɗauri, yanzu gashi gwamnati ta zuba yaranta a cikin gida suna ta iskanci, kuma ita ta zuba ta sani, duk dai a yaƙe shi bawan Allah. Haka dubi malam sarki, shi ma al'umma ta yi gum, an san ma halin da yake cikin zalunta sake, ai shi ma al'umma ta shiru, ta ƙi ta motsa. To ita wannan al'umma ina take so ta je da kanta? Ta kallafa kan da jahilci dole, ita ba ta sani wani in ka ce ma za ka yi magana ta Allah, ni maganganun addinin ma nan ba na so a dinga yawan ka, sai ka rasa ma wa za ka bi. Eh, to shikenan, za a saka ka kabari, ka yi bayani ka ce sai ka rasa wa za ka bi. Wajibta mana ba aka yi ba, aka ce mu nemi karatu. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa, kai karatu da sunan Ubangiji, ma'ana kai karatu a matsayinka na mai neman sanin Allah da hanyar Allah, shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ba ka ce Bismillahir rahmanir rahim ko fa idza qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi ko min shaitanir rajim, ko ba ita ake nufi ba. Kai karatu da zimman neman sanin Allah, shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa. Kai karatu da sunan Allah, ma'ana da zimman neman mafita a wajen Allah, ka sanya Allah yake gabi alal aqalla. To bari mu wuce. Baccin gaba na yahulu bainahu wa baina ma'rifatihi, baccin rabkanuwa ya shiga tsakanin Najeriyawa da ganewarsu, ba sa ganewa saboda bacci suke. Sai ka mana hadisin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wannan niyamun idza matu intabahu, mutane bacci suke, ba sa farka sai sun mutu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Yanzu mutanen Najeriya kun yarda mi ta zama a haka? Ba za ka gane da mai kira ba sai ka mutu an sa ka kabari amma tambaya a kansa. Ƙila wani ya ce Zakzakin ne za a tambaye ni a kansa, shikenan. Ka san wani ana faɗa haka ya ce Zakzakin ne za a haji, wai Zakzaky za a tambaye kabari a kansa. Ko ku lura ba? Za ka je kabari a ce ma alami a cikin nazir. Tun nan za a fara tambaya ga abubuwan da kai a nan duniya. Idan mutum ya je hannun 'yan sanda, ina ake fara ajiye shi? Bayan kanta. Bayan kanta ka je yanzu. Daga nan sai ina? Sai sel. Daga nan fa ita ce jahannama galibin na biha abada in ta kama, in kuma zama za a budu. To kabarin nan bayan kanta ka shiga, kuma a ina ake statement? Tambaya nake jama'a, a ina ake statement? To saboda haka kaga akwai magana. To saboda haka manzo Allah ya ce wannan su ne mutane bacci suke, fa idza matu intabahu, sai sun mutu suke farka. Bilal la ilaha illa huwa. Da yawan yan Najeriya da suka mutu sai da suka je lahira suka gane me ake ciki. Sai da suka je lahira suka gane me ake ciki. Wanda yake da ƴar kima shine yake samun dama a bashi kari over. A ce daga lahira, ya ce imana daga lahira. Ba nan na ba mu labarin ba da bege ba. Ƙila wani ya ce ai ba da bege ba annabi ne, annabi ne aka ce an mafarki da shi da gaske shi ne. To in kai baka yadda ba, kai ma ka bari sai ka je irin halin da ya je. Bawan Allah ne, supporter ne na fada bege na gaske, irin dan a mutum fada bege ne, baraza almajirin malam Zakzaki kuma Haris. Radda fada bege ya cika kwana 40 da tafiya wajen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A rannan shi kuma wannan bawan Allah ya buga sitika yake rabawa abin nan a matsayin tunawa da fadar bege. To yana duti a ƙofar markar a Katsina, sai bacci ya ɗauke kawai, sai ga fadan ya zo wajen sa, yake ca mai gida aka ce ka rasu? Yace ya gane. To ya aka yi? Sai ya ce ba dogon magana na zo yi da kai ba, ɗan ƙaramin lokaci aka ban, komai na yayi daidai, amma an ce ba ni da walaya da malam Zakzaky, aka ce in zo ka kai ni wajen Malam Yakubu, ya kai ni wajen malam Zakzaky in yi mubaya'a.
محمد وآل محمد.
Allahumma salli ala Muhammad. Na san wani in ya ji wannan magana ta zai duk labarin ya shi a ne shikenan zaka gani kai ba kashe kabari. Kuma ba da bai ya ci arzikin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani abu a duniya ya kenan wanda yake zama sharaɗi kaje shine ai tunda manzon Allah ya ce man lam ya'rif imama zamanihi, ko man mata kai la ya'rif imama zamanihi, ko aka ce mana mata mita da jahiliya, au kama qala alaihi azaka salatu wassalamu alaihi tayyibin. Duk wanda ya mutu bai san imamin zamanin sa ba ya mutu wa jahiliya. Ko ba ku lura ba? To ashe kaga ba dama ka je da wani nau'i na jahiliya sai an zo. To ba da bai an bashi dama ya zo kuma ya yi mubaya kuma ya koma. Dalilin me ya samu? Dalilin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda yana da komai. To jama'a mu shirya. Anna wannan su niyamu fa idza matu intabahu. Bacci muke, in ka mutu za ka gane. A zaliman mahukunta da daman gaske da suke rufe wa mutane abubuwan da yake faruwa, su sun sani, sun san ayoyi da yawa. Akwai wani sarki a ƙasar nan, tun da aka je aka yi masa wani wonin a kan al'amarin sosai, shiru yanzu kake ji ba shi. Sai dai ma duk inda ya ga matsala yana daga cikin wanda zai maka wajen warware ta. Ko in za a bai ce in ku kiyaye kanku, sai ɗin ɗaya kai sama ya rinka kallon ta inda aka yi masa tsawa. Kun gani ko? To shi kenan. Saboda haka a taka a hankali. To wannan yake ce mana wannan su niyamu idza matu in tabahu, mutane bacci suke, in sun mutu za su farka. Allah ka raba mana wannan mummunan baccin, ka farkar da mutun kafin. Yace fa inda zalika yankashifu li kulli muflitin iflasuhu. Duk wanda aka yi wa zikidir lokacin da ya mutu zai san an masa zikidir. Kullu muflisin iflasuhu ya zaharu hina zalika, lokacin fitar rai. Wanda ya ma ake cewa ya ma waƙan nan da wa ta bare yawwa ba, to wanda ta bare da shi yana gane ta bare da shi ne lokacin mutuwa.
Mafalisi, na san akwai abin da ake cewa mafalisi ko dan wazo so wanda yana da komai, amma za a ebe a biya bashin wasu da shi, sai waye gari bai da komai. To muflisi yana gane an masa iflasi a daidai wannan lokaci na tafiya lahira. Wa likulli musabun musibatuhu. Haka kuma duk wani wanda ya faɗa musiba a wannan lokaci yake gane shi ya faɗa musiba ta har abada. Wani lokaci fitar rai. Wa qad waqa al ya'su, kuma gashi ɗaya bai tsammani ya zo ane tadaruki, a dawo a gyara takarda, ba kari over. In lokacin mutuwa yi, ila wani ya ce to ka ce ba kari over, kuma a can ka ce mana an ci fada bai ya ce an ce ya dawo. Wanda ya ce an ce ya dawo saboda shi ya isa duniya nan. In annabi Muhammad ya ce Allah a fasa duniya, ta zauna. Lokacin da aka aiko mala'ikan da yake iko da dutse a Da'ifa, da annabi aka ce me kake so a yi, da annabi ya ce gaskiya tunda haka za a kifar da duniyar nan ma Allah ba za kawai mu a kai mu aljanna mu mai zaman mu, wallahi an fasa. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi shahada, ya ce da Imamu Ali za ku shiga wani hali, amma musamman babban masoyiya ta tsokar jikina filzata kalbi za ta faɗa wani hali, amma ka kasance tare da ita, kai muraƙabarta. Idan duk lokacin da garanta ya ɓaci za ta yi addu'a, ka ba ta haƙuri ka ta yi addu'a, domin idan Fatima ta yi addu'a Allah ya fasa duniya.
Subhanallah.
Idan ta ɗaga hannu ta yi addu'a, jama'a, a wannan lokacin da aka saka ta bayan wafatin Annabi Muhammad, Annabi Muhammad ya ga Imam Ali kar ka barta ta yi addu'a, in ta yi addu'a Allah ya fasa duniyan nan.
Mm.
Wannan shi ne bala?
In shine ba da in ta yi addu'a to Allah ya fasa duniya. Duk wanda zai wani abu ya dai a mafarki. Mafi yawan wanda za ga yana mafarki ya zama wane ne, ya yi kuɗi, ya yi aure, ya yi iyali, ga yadda ya je maka, ya yi aikin hajji, ya yi waye waye. Mafi yawan wasu mutanen ana sallama su tana sai a mai masa rayuwarsa mafarki, sai gama komai a mafarki, shafe a masa a sallame su sabar duniya. An lura mafi yawa wasu ana maza ka gani ko mafi yawa mafarkin wani ba aya ba ne, a'a tariyar gaba kawai aka danna mar ƙurr ya maza ya gama rayuwa ya tafi. An lura akwai su da dama. Duk mutumin da ya tasa mummune a gaba aka ɗora masa addu'a, to haka in yi wasa haka Allah zai mai. Kuma ga dukkan alamu Najeriya da al'ummar ƙasar da gwamnatin da take iko, ga dukkan alamu ta za a kai Allah wannan dandamalin da zai turo da annoba ta mace-mace, ta manya da ta kowa da kowa, har sai Allah ya zogaye wa'anda suke ganin cewa dole ne sun hana abu Allah. Allah ya maganin ya tabbatar da muminai su yi addini. Domin a irin kamun da jahiliya ta yi wa harkar musulunci a yanzu a addinance, da irin cakuɗin da ta zubo cikin musulmi, duk wani inda ke ana kunji kunji, to da yaranta ne da yan asalin wannan ɓangaren. Hatta rigingimu da ake a cikin yan uwan ma'ana na izala, shi ma da na jahiliya ne, na Isra'ila ne, da na gaske ahalin sunnan gaske. Haka duk wani ɓangare ya ga rigima, kuma ita ka'idar jahiliya kenan, dole ne ta haɗa wannan rigima ta koma gefe da ta dariya. To ba babban musiba a ce za a haɗa malami da almajiransa, ita ce babban musiba. Kuma abin da suke yi kenan yanzu. Kamar yadda nake cewa jiya muka samu shiga wajen Sheikh Abdul Jabbar, jiya nan ce ko shekaran jiya, ka gani ko? To the same abin da muka gani muka fahimta tare da shi, irin abin da ake yi malam Zakzaky shi ake masa. Sai a zagaya a faɗa masa manya-manyan almajiransa wasu sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza. Kuma sai ka je yana magana a kansu, wane ya mana kaza, mun yi mamaki, wane kaza yake mana, wane maƙiyin mu ne ashe. Gani ya kori ji. To saboda haka wani sabon strategy ne na Yahudawan duniya, Isra'ila da Amerika, su suka san me suke yi mutum in sun kai shi. In ma yana magana ya gaji kaman ba shi ba. Ko ba lura ba, in yana magana ya gaji kaman ba shi ba, kuma su suka san wani mataki suke ɗauka. To yanzu ana Abdul Jabbar na ga abin da suka matakin da suka ɗauka a kansa, ko za su sake shi ma ƙarshen ya sun yi irin ta sosai. To fatan da rasan da muke a kai shine, mu a matsayin mu na mabiya, ko me aka ce ma wanda malamin ka ne ko jagoran ka, ko me aka zo aka ce ma ya faɗa kanka, ce ne ƙarya ne, baka yadda ba. Ya ce ba ruwansa da kai, ka ce ni yanzu nake ruwa da shi har da tsaki, yanzu nake ruwa da shi har da tsaki. Ina yan uwan mai Ashabul Kahfi, Wannan abin da yake faruwa makirci ne na Yahudawan duniya. Kuma daman kadiyar Sheikh Abdul Jabbar Isra'ila ne da Amerika. Kuma gwargwadon yadda suka yi ƙarfi wajen faɗa da mu, ai gwargwadon da Allah su ma yake matsa su. Yanzu ku duba halin da Isra'ila da Amerika suke ciki mana. An lura? Har da wasu gungu da aka tayar da sunan wasu almajiran malam Zakzaki ne sai kai masa ziyara. Da sunan harka sai kai masa ziyara. Ko bayan sun fito daga ziyara, wai wani ya koma daga cikinsu yana kuka. Ya ce masa wallahi ala gaba ta malam, ba za a iya cin amanar ka da ni ba. Ni na kusa da malam Zakzaki ne, ni almajirin malam Zakzaki ne kusa da shi. Kuma gaskiya duk shi ya shirya wannan abubuwa. Shari'a kamar ta lalace malam Zakzaki ne. Ba ka ga da aka ɗau ana sakinsa da kwana 4 aka kama kafa? Adi shi ya tsara komai. Malam Zakzaki wannan dattijan fa Allah. Da ba da bakin sa ya gayan ba. Kun lura kun gane sharrin jahiliya? Ta haɗa malamai a juna, ta haɗa malami da almajiransa. To wannan abin da yake faruwa da su Malam Yakubu da haka ga duk a gidan kurkuku aka tsarawa. Ake kai wasu sai labarai rututu wasu makiya Allah da ita jahiliya ta samar, ko in ce Amerika da Isra'ila sai ka samar. To yanzu wannan shine halin da Malam Abdul Jabbar yake a ciki. Da ba ni ne na je da kaina ba, wani ya ban labari. To ni ne muka zauna, kuma Allah ya zauna da ni gobe kiyama a maimaita wannan magana. Kun lura da manya-manyan mutane na tare da shi bayan Allah, duk wani mutum da yake cida a waje da ba da gudunmawa a kansa, ana zuwa kai masa labarin a ce wane ne yake ba da matsala a kan lamarin, shi kuma ba gani yake ba, jin duk abin da ake a waje ba ji yake ba. Sai yadda in wannan sun je ce wane an ba mu labarin abin da yake shi da Allah, kai kuma ka san abin da kake aikin Allah kake yi na ba da gudunmawa a ga ya fito. An lura? To shine wanda muka je daga ciki wani yana dagumi kamar zai kuwa ya samu damuwa, ai yana mana tukin mota ba daidai ba. Nace kaga Allah ga wata mana ka samu nutsuwa. Nace maza Allah ta'ala ne ta bakin Annabi Muhammad ya ce mana wansur akhaka zaliman kana aw mazluman, ka taimaki dan uwanka shine azalimi ko zalunta sa ake. Nace wannan umarnin waye? Ya ce ta Annabi Muhammadu. Daga wa? Ya ce daga Allah. An ce in ya yarda ka taimake shi, an ce sai da sharaɗin shi wanda ake zalunta ɗin, ka gane an zalunce shi, sai ya yarda ya ce kai masoyinsa ne zaka taimake shi, ko zaka yi aikin ne saboda annabi ne ya ce ka yi, annabi ne ya sa ni aiki. To alabashi in na taimake ka zaka na ce masa yanzu misali da za mu ga wata saniya masifafiya ta kafe a ruwa ko kwata, inda za mu je mu ce za mu ciro ta, ga ta masifafiya, taimaka mata za mu yi, amma me za ta yi mana? In muka tsaya za ta iya me? Haka shi mu za ta iya yi, saboda ba ta san me muke ba. To wanda yake gidan kurkuku bai san me ake a waje ba. Amma ita jahiliyar a yaƙe ta ta fuskacin cewa muna aikin ne daman ba dan su waɗanda muke cewa an zalunci, a'a, sarahatan hujja ta kowane janibi mun gane an zalunce su. Misali ai ba malam Zakzaki ana kai mun waƙiya bai fi shekara 3 ba, ba an dinga yawo cewa wai an turo sai Muhammad ya ce wai ya zo ya ce mini sai ya ce kan na ƙara saka sunansa a waƙa ni maƙiyinsa ne. To lokacin da baki ake faɗa ai sai na ce Allah ya sa sai Muhammad din ya zo ya same ni in bashi sako ni kuma. Da ya zo din ya ga yancan ai ni da man ba malam Zakzaki ne ya ce in yi magana a kansa ba. Annabi Muhammad ne ya sa ni sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wansur akhaka. Ila wani ya ce malam Zakzaki ne dan uwanka, ga san wani ma in ya ji wannan magana ka ga ma ashe ma duk dai da ai ga san kila wani ya ji wannan ya ce ga ji ko ashe ma duk dai a ba ka nake nufi ba. Sigar haka annabi ya ce ai wansur akhaka zaliman kana aw mazluma, ko ka taimaki dan uwanka mutum daga mutum ba fa sai musulmi ba, kai ba haka ba. Wansur akaka hatta halittar Allah, yar uwarka ce halitta ta Allah. Yanzu irin wannan abin idan dabba ta faɗa zaka taimake ta din, kamar da nake kawo saniya, in ka ganta in ka barta ai kaga kai ne zaka samu matsala, amma in ka taimake ta ba sai a samu hikimomin da za a fidda ita daga matsalar da take ciki. Umarni ne na Allah, ai uwarka ce halitta ta Allah, ta faɗa wani hali take buƙatar taimako, ka taimake ta. To wallahi jahiliya Amerika da Isra'ila sun tsara hatta Sheikh Abdul Jabbar sai sun raba shi da almajiransa, in dai ba su almajiran ne suka yarda Allah suke bautawa a biyayya ga malam Abdul Jabbar ba, in dai magana da ake kawowa ne daga gare shi, za su daina komai da komai. Haka nan almajiran malam Zakzaki hafizahullah, abin da aka rinka kawo mana da kuma abin da yake faruwa yanzu har wala yau, duk wannan strategy ne na jahiliya. Ko mu mun gano har nake cewa to ni zan gaya mutane ko ni ne aka kama Aka je aka ɓoye na daɗe. Ko me aka je ba ni na faɗa kanka ƙarya ne. Su jahiliya program akwai abin da suke a wanda suka kama. Magana ba za ka je kawai ana ta yin daga ko ba ku lura ba? Kuma guri ne da aka saka ka baka tare da kowa ba, ba ma'amala da kowa, duk wani abu da suka san cewa wannan ci gaba ne, su kuma ba tsoron ba ruwansu da lahira. Saboda su lalata, tun da kafiran duniya sun ce kai matsala ne, a samar da matsala a lalata ka, a lalata da'awa ka, alhalin da'awan nan ita ce usuli na addinin da Allah ya aiko annabi Muhammad da shi. In ba a yi ba, ba za a je aljanna ba. Har su jahiliyan da masu tsare mutane a gidan kurkuku, in ba su yi addini irin abin da Malam Abdul Jabbar yake faɗa, irin abin da Malam Zakzaky yake faɗa, in ba wannan hanya aka ba, inda mutum zai je aljanna. Amma sun yarda su ba da gudunmawa a rusa abin tare da su, su samar da mutane a gida, su samar da mutane wasu a can a gurgu. Kowa akwai abin da yake, kowa akwai abin da ake gaya ma. Kuma wannan abin tun kafin tawayiya muka taɓa jin wannan strategy ɗin. Wata rana muna masallacin Ado Bayero da yake a can ake firi huɗu ba kafin tawayiya, da mai jawabi yake kaiwa ga makircin da kafiran gwamnatin Misra ta shiryawa Ikiwanul Muslim, za a kama mutane a kai su gidajen kurkuku. Sai a zo a ce kai wani ba dan uwanku ba ne daman? Yace imana dan uwanmu ne. Ai ka ji abin da yake faɗa a kanku. An lura da haka suka haɗa gaba a tsakankani. Haka malamin shi ma da haka suka rusa gwagwarmayar yan Ikiwa Muslim na Misra da na irin na Algeria ɗin nan. To jama'a, idan kiɗa ya canza, mu ƙyale duk wani wawa mai zage-zage. Da Nelson Mandela shi ma haka aka yi aka raba shi da mutane. To jama'a, idan kiɗa ya canza, rawa tana canza. Duk abin da zaka ji daga bakin manyan mu, ai musu uzuri. Ko me wannan abu, ko me, domin ku su azalimai shirye suke su samu abokan zama a wuta. Yasa suke shirya wa'annan abubuwan. Da sai da ke hafizahullah da Malam Abdul Jabbar, bukatun da suke da shi gagaruma shine mu rufe ido mu a matsayin mu masoyansu, mu dinga gaya wa Allah yana ji. Duk wannan makircin Allah zai warware shi. Amma an kulla manya-manyan makirci, kuma gwamnati ta shirya abin da bisa izinin kafaran duniya, Amerika da Isra'ila. Karar ba shi wannan da ya faɗa mana, wanda ya bayan an fito ɗin wai ya koma yana kuka yake ce masa Malam Zakzaky ne ya shirya gidoga, yana so kada Malam Abdul Jabbar ya fito, ko in ya fito yana ebe mutane. Dan Allah na Malam Zakzaky mutane ke nema, in ya fito zai kwashe masa ɗalibai. Yasa duk gidoga duk lalata shari'ar nan da aka yi, wai har Malam Zakzaky ya turo wani lauya da zuma ya taimaka Malam Abdul Jabbar, ashe makirci ne aka tsaro haka ba. To abin da ya ɗauki sayar kenan yanzu. To su da muka tashi ma ke ce kai mu kan mu amana irin wannan tsakaninmu da jagoranmu. Sai da ku shiga hankalinku, aikin jahiliya ne, kuma ku riƙe wuta da yawan zuwa tunda ana bari ku zo ku ziyarce shi, ku rinka jin irin wannan kuna ganin lafiyarsa, amma ba ruwanku da abin da zai gaya. Ko kai da ka zo zai dinga dura ma a shari'a ce maka kai ka cuce mu, ka mana kaza, kawai ka haƙura. Allah ne ya san iya abin da mutanen nan suke in sun saka mutanen, in sun saka bayan Allah na a gidan kurkuku. Kuma ban manta ba, wata rana akwai Malam Yakubu, wata magana da ya taɓa faɗa ce kar kai fatan waƙi'a, kar kai fatan a kama ka a kai a gidan kurkuku. Duk da ka shiga hannun jahiliya, duk abin da ka sani kana manta da shi. Duk sanda aka saka a wannan gidan, duk abin da ka sani kana manta da shi, sai dai inaya ta Allah ta zo. To a Allah muke kuma ga shi muke neman inaya. Kuma wallahi wannan abin ba zai hana mu addini ba. Gudunmuwar mu wajen Allah muke neman ta kawai. Allah ya taimake mu akan azalimai. Fin ƙarfi in dai na zahiri ne sun fi ƙarfin mu, amma tunda muna da Allah mun fi ƙarfin su. To kuma mu duk magana da za a kawo mana a ce mana wani ya faɗa daga cikin jagororin mu, kar mu yarda da ita. Kar ku sha mamaki hatta irin su Shak Turu din sun fito, kar ku sha mamaki irin waɗannan abubuwan an je masa da irin su har su, kar ku sha mamaki wannan dogon zaman da suke a nan su. To sai dai al'amari na Allah madaukakin sarki ya ƙwace mu, kuma makirci ne na kafircin duniya. Saboda haka duk wanda yake ganin cewa bai cancanta mu riƙe wa addu'a wuta ba, to wannan mahaukaci ne. Duk mai ganin wani abu za a fito, kaga yadda suka kunno cikin mu, kun ga irin abubuwan da suke yi yau. Daga ciki har yake cewa akwai waɗanda suke shirya za a yi zanga-zanga wai saboda shi. In dai saboda shi ne bai yarda a yi zanga-zanga ba. To a nan nake cewa mu ma a makaranta ma na taɓa faɗa ko Masu surutai daga cikin cewa mutanen Malam Abdul Jabbar sun ci amanarsa, ba sa muzahara irin ta 'yan Shi'a. Ai ana ma na taɓa dawa makaranta na ce ba maslahar mutanen Asabar ka ba ne ba su yi muzahara. Muzahara dole sai kana da tsaro. Mu ma da muke da Harisa, ka gani sai da suka karya harisanci dan su zo mutanen mu cikin su. Ana waƙi nan suka dama sun sa a raina Harisa, sun daɗe suna foundation ɗin raina Harisawa da Umarau. Aka raina Harisawa, suka karya yawa, suka karya abin da ya shafi kaga ma wannan takarda ita ce dai abubuwan wannan hannu da hannu ya ba mu ita. Haka ya yarda ya kasance ba ruwansa da al'amarin gudanar da siyasa, ma'ana bai imani da kowane ɗan siyasa ɓangaren siyasa. Kaga wannan shi ma haka yake a harka. Ko baka lura ba, ba akwai wanda suka ɗimautu cewa mu shiga jam'iyya ne mu zaɓi wani ba a sako su sayid. To ya ce bai imani da cewa wani ɗan siyasa ya taimake shi ba, a wajen Allah yake neman taimako, addu'a yake so ga al'umma. Kuma bai yi imani da cewa a fita a yi zanga-zanga ba, domin wasu za su shiga cikin mutanensa su yi ɓanɓarama. In aka samu ƙwaya ɗaya daga cikin na kusa da ne ya shigo ciki, sai su zo kawai su yi hotonsa, shi suke so ya fito a ciki. Sai a sake biya ta nuna shi a ce wannan ma na kusa da shi ne. Alhalin mafi yawan wanda suka zo ɗin kuma duk 'yan ta'adda ne aka kawo don su yi ta'addanci, a ce Abdul Jabbar ne yasa. Ya ce duk wannan dai yana cikin nan jawabin cewa ban yarda da wannan ba daga cikin magoya bayana. Wanda yake da goyon baya da tausaya mana ya ci gaba da yi mana addu'a, kuma lalle tabbas ita yake buƙata. Tabbas ita yake buƙata. To in mutane ban san me jahiliya ba, to mataka a hankali yanzu. Sun ɗauki mataki na haɗa rigima tsakankanin ba wai almajiran sai ba, ga har almajiran Malam Abdul, kuma a yanzu haka na haliyan halin da ake ciki. Ko juma'a da ta wuce an je a wajen zikiri an ɗan yi dambe, saboda ya turo ya ce da wani da wani maƙiyansa ne kasa ƙara riƙe lasifika. Sai kuka zo kuma su ne manya za su ɗaura lasifika ake ja alƙur'an baka isa ba. Kun lura? To mu yi wa malaman mu uzuri. Mu ba mu da gata sai Allah. Ba mu da gata sai Allah. Mu yi wa malaman mu uzuri, ko me za a fara. Ko sai ne ko a yanzu ne aka ce sai ya ce kaza akan wani. Ka san ba sai kake bauta ba, Allah kake bauta. Ko ba ku lura ba? Ba sai da muke bauta almajiran Sheikh Abdul Jabbar ba, Malam Abdul Jabbar muke bauta ba. Mai ba da gudunmawa akan zaluncin da aka yi masa, kuma mu yanzu ma muka daura dan ba wajen ba da gudunmawa da tona asirin makircin da ake haɗawa. Alabashi ko a kashe mu ko da da za a yi mana dai a yi mana, amma muna gani ba za a zalunci mutum kuma mu shiru da bakin mu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. In dai mutukan muna raye, eh dai mu ma a kai mu can a zaune da mu tare da su, amma dai lalle za mu ci gaba da gudunmawa iya abin da Allah ya hore mana har mu shiga ƙarƙashin tukunya. Kar Allah ya jarabe mu jaraba da za ta hana mu faɗa abin da muka sani. Illa iyaka kuma wasu matakin da su ɗauka to amma dai muna neman taimako wajen Allah. Saboda haka wanda bai san halin da ake ciki ba, jama'a mu sani da abubuwan da yake faruwa. Kuma duk daga cikin almajiran Malam Abdul Jabbar, duk wanda aka ya tunzura ya fusata yana maganganu akan Malam Abdul Jabbar ne, shi ma ma'azuri ne, a masa uzuri. Almajiran sai duk wanda ya tunzura yana wasu maganganu, shi ma ma'azuri ne. Jama'a dan dama ne muke na fitinar da ya kamata a yaka. Wanda ya tabbata ya kamata kai mamaki, ba wanda ya fitinu ba a irin abin da yake faruwa. Wanda ya tabbata shi ya kamata kai mamaki, ba wanda ya fitinu ba. Yanda ita Amerika da Isra'ila da jahiliyar Najeriya suka riƙe wuta wajen takurawa da musgunawa da wulakanci da cin zarafi da ƙasƙantarwa ta gefen su sai jagora, saboda ya fasata ya yi wata magana take da alaƙar tunzura mutanensa su yi wani abu wanda sauka daga asalin hadafinsa ne na baya, shi suke yi. To idan shi bai fasata ba, daga cikin almajiransa aka samu wasu suka fasata suka ce za su yi wani abin ko da ba da izininsa ba, su ma ma'azurai ne, kuma gwamnati ta jawo. Su ma ma'azurai ne. Haka nan a cikin gida irin mutanen da ake tasawa a gaba, irin kamar su Malam Yakubu ɗin nan, da gwamnati ta zuba karnukanta ma'aikatanta suka tasa su a gaba da sassaƙa da zagi da cin mutunci da cin zarafi, su ma so ake a ƙure su su fusata su ce kaza, su yi kaza, su yi kaza, su yi kaza. To a ire-iren su muƙaddara la sama la ba zai yiwu Malam Yakubu a iya ƙure shi ba, haka Allah ya abanza. Amma wasu ɗan ɗaiɗaiku ƙananu wani ya fusata ya maganganu, shi ma a yi masa uzuri, shi ma an zo dandamalin nan ya cancanta ya yi haka ɗin. So yake sai jagora ya bashi kariya akan abin da ake faɗa a kansa. Shi kuma jagora halin da yake a ciki ɗin ba zai shawo da lure ba, makircin da ake cikinsa, kullin da ake a cikinsa. A je a nemi talimin da aka ce Malama Zina ta yi jiya ne ko shekaran jiya, An ce ta yi ta'alimi, ta kawo abubuwan da aka rinka yi a lokacin da suke tsare da bayan an dan man labari ne, ba zan faɗa ba sai ka je gaji. Ta kwatanta irin abubuwan da ake na kai musu tsegun, haka aka ce. An ce ta ɗan kawo irin wa'annan abubuwan in mutum ana zaune a gidan kurkuku, hanyoyin da jahiliya ta bi wajen haɗa su da rigima da mutane da sauransu. Malaƙo fa an lura irin su malaƙo da sauransu da haka, hatta kuma abin da ya shafi jagora ɗin, har take kawo misalin cewa na manta abin da ta faɗi sunansa ɗin da Ingilishi, cewa ba ta san wani lokacin an yi ba, za a iya ɗauko kan mutum sai a samu wani actor a cire ya sa kan wani. Ko baka lura ba, jahiliya ta iya zama a ƙashin kanta, sai a ɗauko wani kan wani malamin da a baya sai a ɗora, sai a je a kai musu hoton a nuna musu a ce wannan malam wane kenan, ba shine Yakubu ya na Katsina ba, ai kullum da su muke zama. An lura muke tattauna abin, ko muku lura? To kaga da kanta take ga irin wannan. To irin an yi amfani da irin wannan strategy lokacin jahiliya din a waƙiyar nan ta Buhari la'anatullahi alaihi, kuma an ka kai wa sai din irin wannan abubuwan. To ina makawa? To saboda haka yi mun taka a hankali, wala mu riƙi ibada da abin da ya shafi ya yake da suna a addu'o'i manya-manya da muka sani, mu miƙe tsaye jama'a. Wannan magana da Shata na ce ya faɗa ko na ƴan arewa ko babbaci ko to ƴan gwagwarmaya ma barbaci, gwagwarmaya mu akwai gyara wallahi. Mu miƙe mu nemi Allah, shine maganin wannan musibar. To nan za mu yi da zango a wannan karatun da muka yi, amma ina gabar mu maimaito tun da an saba. A fatara anna Isa lam ya'lam anna wad'u ar-ra'si ala al-ardi la yakunu wajiban. Ba ka ga cewa Annabi Isa, ko kana ka ɗauka Annabi Isa bai san cewa ɗora kai a ƙasa ba wajibi ba ne ba, kamar yadda Iblis ya gaya masa fi fatawa ama, a fatawa kowa da kowa. Fata ammal ahwala haula alladhina hum a'rifu khalqillahi billah. Kai nazari cikin halayen waɗannan bayan Allah da su ne suka fi halittun Allah sanin Allah, wa bi tariqillah, suka fi halittun Allah sanin tafarkin Allah, wa bi makarillah, suka fi abin nan halittun Allah sanin target na Allah, wa bi makanil gururi billah, suka fi sanin a halittun Allah bangarori inda ake ruɗuwa a bar tafarkin Allah. Wa iyyaka an tagurraka alhayatud dunya, ka kiyaye kanka rayuwar duniya ta ruɗe ka. Wa iyyaka thumma iyyaka alfa marra, ka kiyaye kanka, kiyaye kanka sau dubu. Kai, wannan karatu ya zo mana a gaba. Ka kiyaye kanka, ka kiyaye kanka sau dubu an ya gurraka billahi al-gharur, mai ruɗu ya ruɗe ka ya raba ka da Allah, ka kiyaye kanka. Yanzu kaga a halin da ake ciki. Fa hadhihi asraru man shaqqa, abin da ya shafi mubadi rawa'iha, wannan shine sirrika na wanda ya sheƙi rawa'ihi mabadi'iha, abin nan mubadi rawa'iha, ɗanɗanon soyayya ta Allah da biyayya ga Allah. Wannan shine abin da ya shafi asrar nasa. Na me alima ya san annan luzumat taubatin nasu, lizimta tuba an nasuha ta gaske, tuba wanda da gaske kana neman gafara ne wajen Allah, shine taubatun nasu. Lazimin lil abdi saliki, lazim ne ga bawan da ya suluki a Allah ya kasance kullun cikin haka, fi kullin nafasin min anfasi, a dukkanin numfashi daga numfarfashin sa, walau umira umra Nuhin, ko da an rayar da shi tsawon rayuwar Annabi Nuhu, ko kuma amira umri Nuhu, yayi rayuwar da take tsawon rayuwar Annabi Nuhu. Wa inna zalika wajibun, haƙiƙa hakan wajibi ne alal fawr take, min gairi mahala, ba tare da jinkiri ba. Wala qad sadaqa man qala, wanda ya ce mal law lam yabkil aqil, wanda ya ce ko da mai hankali bai kuka ba akan komai abin nan fi ma baqiya min umrihi, akan abin da ya sauran rayuwarsa, illa ala fauti ma maza, bai kuka ba sai dan abin da ya guce minhu daga gare shi, fi gairi da'atin ba tare da ba a cikin bin Allah ba, lakana khaliqan an yahzinahu zalika, lalle ya cancanta haka ya bakanta masa. Ko da mutum bai kukan tsawon rayuwa da yayi ba, ai abin da ya rage masa ya kusa barin duniya, in yayi kukan tsawon rayuwar da ya ba cikin bin Allah ba, wannan ya cancanta ya ta kuka, kuma haka ya dace da shi yayi bakin ciki. Ka gani ko? Ilal mamat, har ya mutu ya zama yana kukan haka. Fa kaifa man yastaqbila ma baqiya, to ya kuma zaka ce da wanda ya fuskanci sauran rayuwar ta ta rage min umrihi, na daga rayuwarsa, bi mithli ma maza, da irin halin da ya wuce, min jahilihi, saboda bakin jahilcinsa. Wa inna ma qala zalika, Ya faɗi wannan ne li annal aqila, domin mai hankali, idza halaka jawharatun, idan ya batar da wata jara, ko idza mallaka jawharatun, idan ya mallaki wata zinariya nafisatun mai tsada, fa za'at, sai ta bata, minhu, gabarinsa, bai gaire a fa'idatin, ba tare da ya amfana da ita ba, baka alaiha, zai yi kuka saboda batan wannan zinaran. Kamar mutum ne a Tunubiya nan aka ce yana da 1000, ya fito na nufin mun tashi daga makaranta zai je wajen mai indomi. Ana tashi da makaranta ya zira hannu a jiyo ta ce ɗaukannin da ka ajiye, ya ji hannunsa ya haka da yatsu ta waje wali. Yaya zai ji? Kaga zai ji bakin ciki, ta faɗi bai amfani da ita ba. To irin wannan to yana yake cewa to in ya rasa ta zai zama tana cewa a idza halaka ba tare da abin nan fa za'an minhu bi ghairi fa'ida, baka alaiha, zai kuka ko da kukan zuci ne. Ka gani ko? Wa in za minhu wasara a diya'uha kuma sababu halaki, idan kuma ta bata, batan ya zama sababin halakarsa. Muƙaddara, Allah ya kiyaye, masu kwacen waya ne suka tare shi, yana da wayarsa mai tsada, suka lima masa wuka, suka ƙwace wayar, kuma ya zo da wannan ciwon bai tashi ba. Da su ƙwace wayar ba su yi masa komai ba, akwai bakin ciki ko bakin ciki? Amma da bayan sun ƙwace wayar kuma su ji masa ciwon da ba zai tashi ba, wannan ya fi ciwo. To kaga irin wannan kenan. To mallakan lokaci ya sille ba kai amfani da shi ba da ciwo, amma ba iwa ya sille wajen amfani da shi ba ta hanyar da Allah ya ce ya amfani da shi ba. Misali, mutum soja yake ko ɗan sanda, ya kawo hari zai kashe muminai, tsautsai sai ya sa aka mangare shi ma ya mutu. Yanzu kaya ya yi amfani da nasa gol da zinaran nasa ba ta hanyar da ya dace ba, kuma har ya mutu. Ka gani, har ya mutu a wajen haka. To wannan shine misalin da ake ba mu. To shine yake cewa abin nan sababin halaki ko kana buka'uhu minhu ashadu. Wa kullu sa'a, ka sani kowace sa'a, kowane lokaci, min umri, na daga rayuwa, bal kullu nafasin, kowane lumfashi ma, jauharatun nafisatu, zinariya ce mai tsada, la khulfa laha, wadda kuma in ta tafi ba musayanta, in ta tafi ba musayanta, wala mubaddila minha, kuma babu wanda zai canza ma da ita. Ko yanzu ne ya ce ma ana ƙara ma a rayuwa ta ko yawwa, sai ke cewa wahiya salihatun li an tusalaka ila sa'adatil abadi, domin ita fiyo ce ingantacciya wadda za ta kai ka zuwa ga sa'ada ta har abada. Wannan time din da ka samu sai baka yi amfani da shi wajen neman sa'ada ba, awul shaqawatul abadi, ko kuma ta kai ka zuwa ga shaqawa ta har abada. Ita duk wani lokaci, yanzu wannan lokacin namu da muke a ciki, ai ita ce sa'ar da ake gaya mana mai tsada. Yanzu ba mun tsaya muna neman ya za a mu gyara mu kasance rayuwar mu yanda Allah take ba. To kaga ba mu da nadama da wannan lokacin namu duk da yake tafiya a wajen karatun nan. Amma daga nan la sama Allah, in mutum ya bar nan, ai shi ma a cikin lokaci yake. To kuma abin da mutum ya yi da shi, shi kuma nan shi ma shi zai girba kuma har wala yau. In alkhairi aka dora, Allah ka sa mu daddora a alkhairai, alfarman annabi da iyalansa. Yake cewa wa in sarrafaha kuma fil ma'asiya, in ya sarrafa ta a wajen sabo, faqad halakat, halakta. Wa in sarraftaha da abin nan ana magana lil muqatib. Wa in sarraftaha, in ka sarrafa lokacin naka ko sa'a taka, fil ma'asiya, cikin sabo, faqad halakta, ka halaka halakan fahishan, mummunan halaka. Wa in kunta la tabaki ala hadhihi musiba, idan ka kasance baka wa ɗayan biyun musiban nan kuka, ta tafi a banza ba da halaka ba, ko kuma ta ka rasa ta kuma ka halaka, ya ce fa zalika li jahlika, to wannan kai bakin jahilci ne da kai. Wa musibatuka bi jahlika a'zamu, kuma musibarka ta jahilcin nan naka tafi girma, min kulli musibatin, sama da kowane musiba. Li'anna al-jahala, domin shi jahilci, musibatun la ya'rifu al-musabu biha annahu sahibu musiba. Musiba ce wanda ma'abocin musiba bai san yana cikin musiba ba. Jahilci, ba Bahaushe ma yana cewa jahilci kafi mai jahilci. Yawwa, jahilci ya fi hauka ciwo. Ka gani ko? To shine me jahili yana cikin musibar da shi kansa bai san musiba yake ciki ba. Fa inna nawmal gafala, don bacci na rabkana, yahulu bainahu wa bainal ma'rifatihi, ya shiga tsakaninsa da neman sanin me ya kamata, ya san kansa, ya san Allah. Wannan su niyamun, kai mutane fa cikin bacci suke, idan matu in tabahu, sai sun mutu za su farka. Mu kan wannan abin da muke faɗa duk ana faɗa ne, sai ka mutu zaka ga duk abin da ake faɗa. To amma Allah ka sa in an zare nan mu mai sayinin bisa khairi, mu ce daman an ce kuma mun yadda, mun karanta, mun gani. Kar ka sa Allah madaukakin sarki mu mutu ai mana gori da damar da muka samu. Alfarma annabi da iyalansa tsarkaka.
Shine sai yake cewa fa inda zalika yankashifu li kulli muflisin iflasuhu. Duk wanda ya hasara a wannan lokaci hasararsa za ta bayyana a gare shi. Da zuba da haka na bayyana ba ko? Wanda aka yi wa zigidir a wannan zigidirancinsa zai bayyana. Wanda ta bare da shi lokacin zare rai zai gane ta bare da shi. Haka kuma ka fassara da duk nau'in sigar da kake so da abin da ya shafi yankashifu li kulli muflisin iflasuhu, hasarar duk mai hasara nan za ta bayyana masa. A gani ko? Wali kulli musabin musibatuhu, a ranar ne duk wani wanda ya faɗa musiba, musibar za ta bayyana masa. Wa qad waqa al ya'su, kuma sannan alƙalami, bakin alƙalami ya bushe. Amma fassara jiffal qalami shine bushe alƙalami. Waqa al ya'su, ɗebe tsammani ya auku ane tadaruki a wajen riskar abin da aka rasa. To Allah kar ka sa mu kasance masu nadama a ranar mutuwa. Ka biya mana bukatun mu ranar tafiya lahira. Abin da muke zai sa mu samu rashin dacewa, Allah ka raba mu da shi. Abin da muke karfafe mu wajen samun dacewa ranar tafiya lahira, Allah ka tabbatar da mu. Da gwamnati, da Amerika, da Isra'ila, da talakawan Najeriya, da malamanmu da almajiran malamanmu, Allah ka yi riko da hannun kowa, ka yi hukunci tsakaninmu da su. Mu dai Allah kai muke so mu bauta wa wani da kace a bauta maka ƙarƙashin jagorancin Annabi Muhammadu da Ali da 'ya'yan Ali, kamar yadda manzon Allah ya mana wasiya ƙarƙashin littafinka, inni tarikum fikum ma in tamassaktum bi ma lan tadillu kitaballahi wa itrati ahli baiti. Haka muke so mu rayu ya Allah, tunda Annabi ya ce man sarrahu an yi haya hayati wa ya muta mamati wa ya da kullu jannatin lati gharasa rabbi fali wali ali min ba'di. To Allah mun yi wa Ali walaya bayan Annabi Muhammadu, bayan Annabi Muhammadu mun wa Hassan, mun wa Husaini, mun wa Zainul Abidina, mun wa Muhammad al-Baqir, mun wa Ja'far as-Sadiq, mun yi wa Musa al-Kazim, mun wa Ali ar-Rida, mun wa Muhammad al-Jawad, mun wa Ali al-Hadi, mun wa Hassan al-Askari, mun yi miƙa mubaya a magwa ga sahibul asr wa zaman arwahuna lahu fida ajalla Allah ta'ala farjahu ash-sharif. Insha Allah za mu takaita anan sai Allah ya kai mu gobe. Gobe ranar hidaya ce ita kuma. Wannan alal akalla kaga darasi ne akan abin da ya shafi a rayuwa. Na takarda ya danganta. Malam Badaru, ana iya dan photocopy kuma da yake shi wancan kun tura musu, to sai a musu hoto a tura musu. To kun ga dai halin da ake ciki jama'a, sai a je a ci gaba da yi wa bayan Allah addu'a da kuma uzuri. Da uzuri, kowa ya duk girman mutum a yi uzuri, mu wa junan mu uzuri. Masu mamaɗin da zage-zage su kuma kawai a cikin addu'a mu yi mu haɗa da su, ce Allah ya mana maganin su. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil.